Bismillahir Rahmanir Rahim. Haske mai ganar da basira. Allah ban fatahi da basira in yabo annabi baban zara. Bismillahi a farkon ƙaulu, ya jamuwa kuma daina hululu, babu abin yi sai ta halilu, ko mai fadanci ga rasulu annabi mai kaka da kalilu. Ya Allahu ka ƙara aminci nan ga mafificin annabci, ko da ya zo ƙarshen manzanci, ka keɓe shi da nasa hukunci mai raba mummuna da jamilu. Na roƙe ka ka bani basira, Allah ban fatahi in tsara, in yabi annabi baban zara, Sidi Muhammadu mai kyan sura, sannu uban raƙiya da batulu. Gani ina son tsara ƙasida, in yabi annabi moyin fada, mai rahama babban jekada, shi ne wanda ya zo da ibada mai kuɓutar da mutum ga balalu. Ya zama dole mu gode Allah don falala da ya ba mu jamila, mai girma take babba jalila, shi ne Hamidu manzan Allah, maulana mu da mu da Bilalu. Khairul khalqi ma'aikin Allah, mai horon jama'a a yi sallah, mai ƙamna ga masoyan Allah, mai yaƙa ga magabtan Allah, tare da kansa kalibar talu, mai tabshiri, mai tahziri, mai tafsiri, mai taƙariri, ba ta ƙadimi, ba ta khiri, ba ta ƙasiri, ba ta kasiri, sai tafsili ba ishkalu. Annabi ne jikan Ibrahim, baban Tayyibu, baban Qasim, shi ba Quraishi ne Alhashim, sallallahu alaihi wasallam, rabbu shi samu gane shi rasulu. Kakan Alhassani da Husaini, annabi mai kaka Adanani, wanda ka bai mafiyan addini, shi aka baiwa alƙur'ani mai raba ɓatacce da halalu. Annabi ko a gida ko daji, ya hana kafin raisi gunji, mai kishafi, mai tafariji, mai isra'i, mai mi'raji, shi da amini na Jibrilu. Annabi ran da ya je Isra'i, ya wuni Makka zuwa ga Masa'i, har ya zuwa waƙatin Isha'i, ma da jimawa har wani sa'i, can da sai kuma ga Jibrilu. Ya zo ya yi asalamu alaika, zaɓaɓɓen jama'a labbaika, sarki na ka shi na gaishe ka, ya aiko ni ya ce in kira ka, in ji abun aike Jibrilu. Ga saƙo na buraƙa taka, ya aiko ya zuwa a gare ka, ya hore ni ya ce in baka, in ka hau na zaman tazaginka, in ji amintacce Jibrilu. Manzo ya shiri ya tashi, ya ce wa Jibrilu shi tashi, shi kenan kuwa sai ya tashi, ya ginda ya buraƙar tashi, ya hau ya yi zagi Jibrilu. Har baitul Miqdis can nesa, sai ya kusa ta ƙwarai domin sa, take a nan sai ga su wajensa, ya sauko daga dabbar tasa, ya ɗaure ta gano ta muhallu. Sidi Muhammadu in ba kai ba, wane ne da isa gun rabba, wanda ka baiwa waccan dabba, wace iya filin da ta duba, can ne miƙa ƙafa ga misalu. Nan kuma annabi bawan Allah, manzo ya shiga gun yin sallah, ya raka'a biyu domin Allah, shugaba bayan yawo sallah, shikenan sai ga Jibrilu. Duk a daren su na yin Isra'in, tun kafin su haya ga sama'i, ya zo mai da giya ga ina'i, ga wani nono nan na masha'i, nonon ne ya gama da rasulu. Ƙwaryar nan ta giya ya barta, manzo babu shi na kallonta, baya juya ganinsa wajenta, shi kuma ya ce kayi katarta, in ji aboki na Jibrilu. Shi kuma ya ce kayi katarta, in ji aboki na Jibrilu. To daga nan suka hau da Aminu saman ɗaya, har suka tambayi izini domin amsa kiran Rahamani, sai matsara suka nemi bayani, wane ne? Ya ce ne Jibrilu. Wato dai suka ce wane ne? Shi Jibrilu ya ce aini ne, shi fa na tare da kai wane ne?
Nan Jibrilu ya ce manzo ne Ahmadu mai girma da kamalu. Sai suka ce har an aiko shi, don an ba mu wasiya tashi, shi aka ce mu yi sauraron shi, ikuwa har ma an neme shi zai je amsa kiran fa'alu. Sai aka buɗe ƙofar sama, can suka tare da uban al'umma, Adamu mai ilimi mai himma, ya yi maraba da shi da karama, ya yi addu'a alkhairi ga Rasulu. Sai ta biyun sama sanda ije ta, can ɗin ma aka nemi fahimta yadda aka yi masu nan farkonta, can Yahaya ya tarar a cikinta tare da Isa ibn Batulu. Sun yi maraba da shi da sururi, sun yi du'a'in fatan khairi, sai daga nan suka hau mukutari. Can ta ukun sama shi da Bashiri, ya kuma nan izini Jibrilu. An buɗe wa Bashiri naziri, sai ga Yusufu mai annuri, ya yi maraba da shi da sururi, ya yi du'a'in fatan khairi nan ga Habibullahi Rasulu. Sai ta hudun sama an haushe su, na Jibrilu ya nan izininsu, an buɗe ƙofar domin su, sai da shiga ta su ga Idrisu ya lale da zuwan Rasulu, ya yi maraba zuwa ga Bashiri, ya kuma bayyana nasa sururi nan ga Muhammadu shi da safiri, ya yi du'a'in fatan khairi gun Muktaru Karimu Jalilu. To kuma sai aka hau da Aminu zuwa ta biyar suka nemo izinu, sai da shiga ta su ga Harunu, ya yi maraba zuwa ga Laminu, ya yi addu'ar khairi ga Rasulu. Sai ta shidan sama sanda ije ta, sun kuma nan izinin su shige ta, an buɗe sai ga su cikinta, Musa sun katarar a gare ta, ya yi maraba ya gaida Rasulu, ya yi addu'ar khairi a gare shi. Annabi sai daga nan suka tashi, sai ta bakwai da aboki nashi, ya kuma nan izini an bashi, sun shiga tare da shi Jibrilu. Can suka tadda Nabi wallahi Ibrahimu Rasulullahi, Ibrahimu Khalilullahi, badaɗin nan daga Indillahi uban Ishaqa da Isma'ilu. Ya yi maraba da shi mukutari, tare da murna ya yi sururi, ya yi du'a'in fatan khairi nan ga Nabiyyi Bashiri Naziri, annabi mai kaka da Khalilu. To daga nan fa ya je al'arshi, can hadara fadar sarkin shi, ya babba shi abin da i bashi, ga sallah 50 ya bashi dare da wuni ya haɗa wa Rasulu. Ya sauko ya zuwa ga Kalimu, Musa sai ya ce ne da Halimu, me sarkinka ya baka Karimu? Salloli 50 ya ba mu ni da jama'a, in ji Rasulu, dare da wuni mu yi wannan sallah, in ji ta'ala sarki Allah ya ɗora ta akan mu farilla, duk kowa mu yi bautar Allah sarki na ɗaya jalla jalalu. Sai daga nan Musa mu Kalimu shi ya faɗa ga Rasulu Karimu, Ahmadu koma inda Alimu, nemo sauƙi can ga Rahimu, zai maka shi kuwa Rabbu Jamilu. Rauna nan jama'an nan taka su ba za su iya ba kamar ka, annabi koma gun sarkinka don ka faɗa mishi duk kukanka, zai karɓe shi gare ka Rasulu. Ya kwankoma ya ƙaƙƙara, an sassauki abun da ka ɗora, an maishe ta biyar an jera, ga lissafin yadda ya tsara sallolin a gare mu Rasulu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haske mai ganar da basira. Allah ban fatahi da basira in yabo annabi baban zara. Bismillahi a farkon ƙaulu, ya jamuwa kuma daina hululu, babu abin yi sai.